إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 21 ko ya kai da biyu? Da biyu, to 22 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 25 ko? 25 ga watan tara shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr al-Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da darasin wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan ƴan uwa ba a mance ba dai, wannan shine darasi na 96. Darasi na 96 ko? Har yanzu muna nan akan tarbiyya na kuskure da in aka ɗora matashi a kai to ana samun al'amura su ainihin wato kauce daga kan daidai. Ana ganewa ko? Eh. To a baya mun ji wata gaba muhimmiya, wanda wannan gaba ita ce tsawata ma yaro matashi akan afkawa cikin wato wuce makiɗi da rawa wajen kafirta mutane da ainihin zurfafawa wajen ƙoƙarin ko bid'antar da mutane, kamar da yadda muka ji, musamman kafirta mutane. Domin in ka ce wa mutum khawarij, tamkar kana kafirta shi ne, tunda magana akan khawarij, manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana magana akan khawarij, ya ce suna fita daga musulunci kamar yadda abin harbi ke fita daga mai. Kaga magana ce ba karama ba. Ana ganewa? So yau Allah ya jarabce mu da wasu mutane, kuma jarabawa da yawa cikin mu take zuwa. Ahlus sunna suke kiran kansu, har ma suna kiran kansu salafiyya. Amma duk malamin da ya samu wani kuskure a fahimtar su, ba wai kuskure a addini ba, a fahimtar su, sai su ce ai khawarij. Kuma abin nasu na ta ƙara yaɗuwa, yana zama fitina, rigima tsakaninsu da Ahlus sunna ba dare ba rana. Yau a yi muƙabala da wancan, gobe su kira wani a yi muƙabala. A'a, za a iya yi wa shugaba wa'azi akan mimbari, ba za a iya mishi wa'azi akan mimbari ba. Magana iri-iri. Kuma abin da zai baka mamaki da waɗannan 'yan salafiyyar ƙarya, sun halatta cin mutuncin kowane malami, su ne kan gaba su zagi malami, su ci mutuncinsa, su kira shi kaza da sunaye daban-daban. Amma abin da zai baka mamaki kuma suna kare 'yan siyasa. Yanzu don Allah, da waɗannan 'yan siyasa da malaman addini, wa ya fi mutunci? Za a haɗa? Amma ku ce duk wani malami, duk mutuncin malami, waɗannan 'yan madakhila suke ko menene, 'yan salafiyyar ƙarya, wallahi duk yadda malami yake suna iya zaginsa, Suna iya cin mutuncinsa da sunan suna masa raddi, ba ladabi, ba biyayya, babu natsuwa cikin al'amarin, sai cin mutuncin mutane. Amma kuma kuna cin mutuncin malamai, kuma kuna ganin darajar 'yan siyasa wanda da yawa daga cikinsu fasikai ne, wanda zahirul fiski, fasikancinsa a fili yake, duk abin da aka ce kaza fasikanci za ka same su da shi. Ko ba haka ba? Haka za ka gansu. So don haka bai yiwuwa a ce mutum baya ganin daraja, baya ganin mutunci na malamin addini, amma yana ganin darajar wasu mutane wanda ba malama addini ba. Ya kamata waɗannan matasa ka yi ƙoƙari irin naka ka nisa ta ɗanka daga bankaurarsu. Allah ka tsare mu. To yau za mu tashi gaba ta 10. Wa min hadhihi al-mafahim al-khati'a, yana daga cikin waɗannan fahimta na kurakurai, allati yurabba alaiha ba'd ash-shababi ko ba'd ash-shabil muslim, wanda wasu daga cikin matasan musulmi akan yi tarbiyyar su akai ko su taso akai, shine wato at-tahawwurul haraki, zabura zabure zabure a wajen aikin addini. Mutum ya zama ɗan zabura, daga an ce har kawai sai ya tashi, daga abu ya taso ba natsuwa, ba sauraren malamai, me ya kamata shine at-tahawur, mutum ya kai kansa ga halaka. Muna ganewa? In aka ce wannan yana tahawur, kawai dan zabura ne. Me ake ce? Akwai ɗaya kalmar da suke kira, wato ya zama mutum kawai ɗan ba na iya, ɗan gaggawa, komi zai yi ba natsuwa ciki. To idan matashi ya taso a haka, wa sur'atul injizab ko wato injiraf fi amaliyatin ba'isatin ya isa, da saurin zurmawa, ko ka ce fadawa zuwa ga amaliyatin ba'isa, aiki wanda baya da sakamako. In aka ce amaliyat, suna amfani da wannan kalma ne a wajen kai hare-hare. Misali, amaliyatul infijarat, ayyuka hare-hare da suke kaiwa na tada bomb. Ana ganewa? Sai a ce yau akwai amaliya kaza. In ka ji ƴan masu yaran irin ƴan Boko Haram da wanda suke rigima da Turawa a duniya mafiya yawa, za a ce maka yau akwai amaliya kaza, yau akwai amaliya kaza. To amaliya shine wata hanya da ake kai hare-hare. A wasu lokuta suna kai harin ne da me ake cewa, da bindiga. A wasu lokuta kuma suna kai harin ne da bomb. To sai su yi amaliya ba isa ya isa, wato hari ne na wanda ya ɗebe tsammani. Ana fahimtar magana? Wanda ya ɗebe tsammani, ɗan neman abokin mutuwa. Wato mutum ya riga ya ga kaman abin da yake ba zai yi nasara ba, bara a fasa kowa ya rasa. Za mu ji misali nan gaba da wasu ƙungiyoyi da suka yi irin wannan, da kuma amfanin da suka yi da kuma rashin amfanin da suka yi. Yake cewa wannan irin amaliya la yajni islam, wato la yajni islam wal muslimuna minha illa alwailat, ba abin da musulmi ke samowa a ciki face wayyo Allah, wal intikasat, da ainihin tagumi. Sai dai a zo a yi tagumi, wane ya je ya tsokano faɗan da bai iya kare faɗan. Ana ganewa? Na dai san kila abin ba zai yi mutane daɗi ba, amma in ya kama a faɗa a babi na nasiha dole a faɗi. Kwanan nan 'yan Hamas sun tono Isra'ila faɗa, haka ne? Kuma sun illata Isra'ila ɗan abin da za su iya, sun ɗan ji musu rauni ƙyat. Amma da ita Isra'ilan ta wayoyo a kansu, a kan Falasɗinawa, mutum dubu nawa aka kashe? Ana ganewa? Yara dubu nawa aka kashe? Gini dubu nawa aka kashe? Muna ganewa? Idan ba ka iya abu, Bahaushe ya ce da muguwar rawa. An fahimci magana? Idan ba ka iya abu, kada ka fara shi, ka bari lokacinsa yi mai ya yi, ka ci gaba da shiri. Idan kuna biye da karatun nan, yin shiri da tsari da takhdidi shine tarbiyyar manzon Allah.
Irin wannan zafin kan, akwai irin masu zafin kan nan cikin sahabban manzon Allah. Misali Umar ɗan Khattabi, lokacin da aka zo ana yin sulhu da Annabi, ana sulhu da Annabi cewa duk wanda ya ce ya musulunta Annabi zai dawo da shi, in kuma musulmi ya fasa musulunci ya koma kafirai ba za su dawo da shi ba. Ai kun san wannan sulhu wanda ba adalci ciki. Umar ɗan Khattab ya ce, ya Rasulullah, me ake jira ba za a buɗa ba? Ba kan gaskiya muke ba? Shi Umar yana jin shi kaɗai yana iya faɗa da duniya, haka yake. Sai Annabi ya dafa shi ya ce ba yanzu ba. Da lokacin faɗan ya zo ba a yi ba. Jama'a kuna fahimta? Duk mutumin da ya shiga abin da bai shirya ba, ƙarshe abin da zai samu ba na ƙwarai ba ne. Ana gane wannan? Don haka abin da yake faruwa hatta na wannan Hamas ɗin, suna buƙatar masu ba su shawara. Abokin gaba kana shirya masa ne, in ka fito fitowa ɗaya zai san lalle ka fito masa. Ana ganewa? Haka sauran waɗanda suke ganin suna da kishin musulunci, duk wanda yake da imani ya san abin da ake yi wa Falasɗinawa zalunci ne. Ana ganewa? Yanzu wannan faɗan da Hamas ta yi, daidai ina suka kwato? Eh? Ba su kwato komi ba, face sun jawo an koma baya. To daga an tafi an tafi an tafi sai a sake komawa baya. To shine malam a nan yake cewa daga cikin kurakurai da ake ɗora matasa a kai akwai attahawurul haraki. Akan samu attahawur, akan samu hayaniya da zabura na ƙungiyoyi, wa sur'atul injirafi, haka ne ko? Da gaggawan zurmukawa da fadawa cikin amaliyatin ba isa ya isa, cikin kai hare-hare waɗanda ba za su amfanar ba. La yajlil muslimuna minha illa alwailatu wal intikasat. Ba abin da musulmi suke samu a ciki sai alwailatu wal intikasatu. Muna ganewa? Shine abin da ake samu. Ba nan ana cewa Hamas ba su kyauta ba, a'a, abin da suke buƙata shine tsare-tsare. Ana buƙata tsare-tsare, shawarwari, ƙarin shiri. Bai yiwa ce makamin da kake da shi rocket ne kawai, kai kuma kana faɗa da wanda yana da jirgin sama da zai kawo maka hari. Akwai daidai? Kamar kai ne kana faɗa da mai takobi, shi da takobi a hannu, kai haka nan saboda imani, haka yayi daidai? Shi da takobi sharɓeɓiya a hannu, gaba kaifi baya kaifi, kuma ya riƙe ta dam, sai ka faɗa mashi. Ko yana da bindiga, kai baka da komi, sai ka faɗa mashi. Shi yasa zaka ga faɗan wayannan na jifa da dutse, waɗancan kuma na da me? Yana da bindiga. To don haka ya kamata ka san me kake yi. Lokacin da aka yi yaƙi, yaƙin Badar, babu ko shakka kafirai sun fi musulmai yawa. Kafirai su ne wajen 1000 da ɗori, musulmi ba su fi 300 ba. Ana ganewa? Amma 300 nan suna da dawaki a cikinsu gwargwado, suna da ainihin takobi kamar yadda waɗannan suke da takobi. Ba yaƙi suka yi da hannu ba, cewa mu bi su da hannu mu kama, ba haka abin yake ba. So abin da nake ta ƙoƙarin yi shimfiɗa don a gane, dole ne mu saba yi wa kanmu tsari. Akwai littafin da ake abin nan ake magana akan fiqhun nasri wa tamkin, zai koyar da kai fahimtar yadda ake samun nasara da kuma kafa kai kafin duk wani abin da za a yi. Jama'a mun gane wannan? Bari mu je karatu. Yake cewa hare-haren da ake kaiwa wanda ba sa ba mu fa'idar da muke nema, wala yahsulu biha al-maqsudu, babu abin da ake samu cikin wannan hare-hare min izzil Islami wal muslimin, na ɗaukakan musulmi da musulunci, bal tastasilu bi sababihi da'awata, abin da ake samu kawai shine tumbuke da'awa. Yau da zaka taso kai da almajiranka Kuna da'awa, kuna da'awa, tun ba ku yi ƙarfi ba sai ka tono faɗa da gwamnati, kafin ka ce wani abu an gama karya ku. Mun gane magana? An yi istisal. Istisal shine a tuge ku gaba ɗaya, a waye gari ba ku. Mu ɗauki Boko Haram a matsayin misali. Ba aƙidar su nan muke magana ba, abinda su suka faɗa a bakinsu, ba cewa suka yi suna so su kauda gwamnatin ɗagutu ba, su kafa gwamnatin ƙur'ani. To duk da aƙidar su ba ta da kyau, amma wannan magana ce mai kyau suka faɗa a nan, cewa za su kauda gwamnatin ɗagutu su kafa ta musulunci. A lokacin da za su yi wannan abin, ya kamata misali a ce sun yi tunani, mu da muke so mu yaƙi gwamnati da ta kafi shekara sama da 60, tana da jirgin sama, tana da yawan sojoji, tana da yawan makamai, tana da ƙawaye a duniya, ko ba haka ba, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, sannan suna da horo, suna da kaza, suna da kaza. Mu da muke so mu yaƙe su, sojojinsu sun kai 200,000 ko 300,000, mu nawa gare mu? Eh, jiragensu ya kai kaza, ko da ba mu da yawan nasu, nawa gare mu? Bindigoginsu sun kai kaza, ko da ba mu da irin nasu, to mu nawa gare mu? Suna da harsashe iri kaza, sannan sun tanadi kuɗi, sun tanadi abinci, sun tanadi kaza, sun tanadi kaza. Mu da muke so mu tunkare su, me muka tanada? In ka cire zafin kai ba komi, ko ba haka ba? Jama'a kun gane magana? Yanzu ba a tuge Boko Haram ba? A lokacin faɗan Boko Haram, kai da kanka a tambaye ka, ka san mun rasa matashi da yake intima'i yana jingina kanshi da musulunci, an rasa matashi ya fi matashi 10,000, da wanda ke da ruwan shi, da wanda ba ruwan shi, da wanda suka kashe a kasuwa. Rigimar dai da aka yi har aka yi aka gama, musulunci ne da musulmi ya asara, ko ba haka ba? Sakamakon an tono faɗa. Shi yasa ka karanta littafin da ake ce ma huwa sababu takhallufil muslimina wa da'fihim ba'da alquwwati allati kanu alaiha. Ma huwa sababu takhallufil muslimina, wai menene dalilin da yasa musulmi suka zama su ne koma baya a wajen technology da komi? Takhalluf, ana ganewa? Me dalilin ci bayan musulmi? Wa da'fihim, menene dalilin raunin musulmi? Wanda da musulmi su ne super power. Ba ma shakka mu bugi ƙirji mu gaya wa duniya musulmi mu muka kawo mathematics. Har yau littafin mathematics na asali malamin addinin musulunci ya yi shi. Mu ne muka kawo chemistry, mu musulmi. Mu muka kawo physics, mu muka kawo duk wata kimiyya. Har yau alƙanunu fi tib, littafin da kowane likitan duniya sai ya rantse da shi ya fara likitanci, har yau a rubuce ki da larabci, sai dai a tsakura a ɗan fassara. Bi ma'ana mu ne gaba, mu muka fara kawo jami'a a duniya, gina jami'a ginanna, mace ce ta fara gina jami'a a musulunci a duniya gaba ɗaya. Mu muka fara gina jami'a. Bi ma'ana mu ba gidadawa ba ne, mun saki abin ne wasu mu suka kwaci. Kuna ganewa? Mun saki abin ne wasu mu suka kwaci. Ashe sai mu koma muna dawo da kayan mu gida, ko ba haka ba? Har mu shirya. Amma yau ina mai tabbatar maka, ko masu yin wuƙa ba mu da su da yawa. Idan aka fara yaƙi, kana buƙatar masdarin makami, inda makami zai riƙa shigo maka. Ka ce kana yaƙar Ingila saboda gata su riƙa aiko ma makami, kana yaƙar Faransa kuma su aiko ma makami. Su Boko Haram da suke zagin boko, ‘yan Boko Haram masu zagin boko, bindigogin da suka yi aiki da su, suwa suka yi su? Yahudawan da suke zagi, ko ba haka ba? Duk abin da suka yi aiki da shi, babu wani abu ɗaya da ɗan Boko Haram ya ƙera. Ko da bindigan nan harba ka laɓe, akwai ɗan Boko Haram ɗin da ya ƙera ta? Ka ji ƙaryar banza kai. Ashe ba su shirya ba, maƙaryata. Jama'a kuna ganewa? Don haka duniya ta ci gaba. A yanzu a duniya da me ake nuna ka? Idan ka mallaki makamin ƙare dangi.
An san cewa kana iya kawo ƙarshen duniya, sai a kira ka a zauna da kai, sai a ci gaba da tafiya tare, ana lallaba ka saboda kai ba ka iya me ka iya. Jama'a muna ganewa? So don haka in dai muna so a samu izza, sai mun koma mun bi karantarwar malamai. Akwai fiqhun nasri wa tamkin. Fiqhun nasri shine a fara sa mutane akan imani, a ɗora sa kan sallah, yawan azumi, yawan ibada, biyayya ga Allah, nesatar sabo, yin duk wannan abubuwa. Sannan mu koma duk abin da aka iya a zamanin mu, mu ma mu iya. Mu ne mutanen da muka kawo duniya dabbaba. Me ake ce dabbaba? Igwa, tankan yaƙi, mu muka kawo duniya. Ana ganewa? Mu muka kawo duniya. Yanzu misali a nan Najeriya, ne misali da Najeriya? A nan Najeriya idan aka ce kowa ya tsayu da kafarsa, wa kuke ganin zai fi kowa tsayuwa da kafarsa? Eh? Wane yanki? Inyamurai, barakallahu fik. Ka saba da faɗin gaskiya. Eh, wannan abin da aka yi sai su yi fake. Ba sun yi fake ba, wanda ya fake zai yi mai kyau. Mu mun iya fake ɗin, sai surutu, sai zage-zage. Mu mutanenmu suna wajen okada, mutanenmu suna wajen wilbaro, mutanenmu suna wajen idan ana neman wulaƙanci wa zai kwashe kashi sai a ce a kira mala. Mala, ba haushe, ko ba haka ba? Duk abin da ya shafi ci gaba mu so. Kuma yanzu da nake faɗin maganar nan wani yana jin haushi. To ai haka nake so, dan ka ja haushin na faɗa ai. A to dan a to zan in baka ja haushi ba ba same nake so. Kuna bayyana jama'a? Mu ja haushi, mu gane cewa ko rabewa aka yau ba za mu iya tsayuwa kafan mu ba, saboda lalacewar mu tana da yawa, abubuwa da yawa. Kai ka dawo ƙaramin abu, sana'ar hannu. Kwanan nan wani gida aka yi renovation ɗin gidan, kusan gidan da ya ce sabo kawai aka gina, ginin ne kawai dai ba rushe ba, ba komai na gidan an canja shi, aka kashe miliyoyin kuɗi. Me yin wannan kwangilan mace ce inyamura. Duk wani aiki mai sa window, za ga window na zamani na gaske, kai da kaga abin ka san mai kyau ne. Mutanen mu ko sana'a za su yi ba su tsayawa su iya da kyau, yadda yau in sun yi gobe za a kira su. Mu ga akan mu gaskiya. Eh? Bayan manzon mu Annabi Muhammad ya ce inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Annabi ya ce Allah yana son idan ɗayan ku zai yi aiki ya iya abin ya ƙware. Ya ƙware. Yanzu wannan POP da ake yi na zamani kaso 95 ba mutanenmu ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Mu ga kanmu gaskiya. Idan za a yi aikin electrician na gaske wanda ba a karɓi miliyoyi ba mutanenmu ba ne. Mu mutanenmu wanda suka ɗan iya ɗan ƙarami ne na bakin ƙofa. Amma wanda za a sanya wuta ta zamani wa'ancan mutanen ke yi. Idan ana so a yi tayil na gaske, kaga tayil kamar shi ya kansa, malam sai waɗancan mutanen. Kun san dalili? Shi Bahaushe in ya baro arewa ya zo a nan garin misali, yana son inda zai samu kuɗi yau yau. Don haka ba zai iya bin wani oga ba ko wani yallaɓai shekara ɗaya ya koya masa fulamba, ba zai iya haƙuri ba. Ba zai iya bin wani ya koya masa electrician ba, ba zai iya haƙuri ba. A je aiki a dawo ba a bashi ko kobo ba, a ba Bahaushe ba ne, sai dai a raba. Wannan maganar da nake faɗa sai dai ka yi inkari, amma ka san haka take. Ba mu da haƙuri. Amma su kaga sun zuba 'ya'yansu, yana daka mai tsawa, yana masa faɗa, yana durƙusa a gaban shi, wata ran ya bashi kashi. Wannan da ake ma haka wata rana shine oga. Mota ta lalace kaga shi ake nema, kaza ya lalace kaga shi ake kira, kaza ya taso shi ake nema. Nan da nan kaga ya samu abubuwa. Amma Bahaushe bai iya haƙuri, shi abin da yake so kawai ina zai yi kuɗi a yau, kuma cikin sauƙi. Nan da nan mu ga wa kanmu gaskiya, wanda ba su iya wannan ba yaushe suka shirya?
Waɗanda ma suka ɗan ƙwace mu, mutanen yankin Jos, Filato, jihar Filato zuwa Kaduna, su ne za ka ga yaransu sun iya komi ake so na mota, sun iya komi ake so na gida. Magana ake ta gaskiya, yaranmu na musulmi a jihar Filato suke ɗan ƙwatanmu da kuma wani ɓangare na yankin jihar Kaduna. Amma sauran wuraren sana'un hannu wallahi ba mutanenmu ke yi ba. Ba a ce ba mutanenmu ba, amma masu ƙwarewa sosai ba mutanenmu ba ne. Masu ƙarfi cikin abin ba mutanenmu ba ne. Yau ka zo ka ce kana son irin wannan teburin da ake yi, me suke kiran shi, abin da irin furniture ɗin nan, a zo a yi abubuwa na zamani, za ga ba mutanenmu ba ne. Ko ya iya mai kyau ma sai ya yi amaja, sai ya yi ha'inci. Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka mu abin da kullum muke faɗa, tunda an ce tarbiyya ake maganar tarbiyya shine a gaya maka abin da ba daidai ba ka bari ka dawo kan daidai, ko da ranka zai ɓaci. A to ka ga dama ranka ya ɓaci ka daɗe baka mutu ba. A to sai me? Ba za a faɗi gaskiya ba don kada ranmu ya ɓaci. Ko ina ka je mu ne baya. Ka je asibitoci, ka ga likitoci, kai ta leƙawa, ba mutanenmu cikin likitoci, babu, sai ɗaiɗaiku. Wannan abin yana damuna saboda ba mu shirya ba. Kuma wallahi abin nan gaba ɗaya muna iya maganinsa. Abin da ba mu da shi, ba mu da haɗin kai. Abin da ba mu da shi, ba mu da jagoranci. Wani bai yadda ya bi wani ba. Sannan ga mu da mugu-mugun zargi, ko ba haka ba? Yanzu ɗan wannan me yake takaful da ake yi, aka ɗan samu uzuri, mai yin ƙoƙari ya yi mana tsare-tsaren abin nan ɗin banki, a buɗe banki, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ai ma ɗan yi haƙuri abubuwa su ɗan wuce sai kuma a zo a ci gaba. Kila bai daidai a ja ce matar shi kawo kaza zai yiwu. To amma yanzu a haka wani wai kuɗin nan ina suke, ko malam yaron ta ba haka muke ba? Mu zame al'ummar ana nan ana zargin wane, musamman ma cikin masu jagorancin abun, a ga wani Allah ya hore mai mota, a sai a ka da kai baya, a je a duba a ga ko kuɗin nan ne. A nan dai kam ba gaba da mu a wurin zargi da gulma da maganganu, amma a wajen yin abin da ya dace to nan dai kam muna baya baya. Wayannan kurakuran ƴan uwa sai mun gyara su. Duniyan nan ba za mu iya karɓar ta haka nan ba, wallahi sai mun yi gyara. Wayannan wanda ba mu ba suna saka buƙata ta shekara 1000. Ya san ba zai kai shekara 1000 ba, amma zai saka wani abu inda rayuwar shi ta ƙare, next person ya ɗora, mutum na gaba ya ɗora, sai sun tabbatar sun cimma wannan abu. Yanzu ka duba, idan Japan ta ƙero wani abu, China ta gani, sai ta ƙero wani wanda ya fi shi, sai mu yi mu je wajen na China. Sai a waye gari Koriya ta sake a ce a da Koriya ya fi kyau, sai a dawo. Ku ne 'yan yawo, su ne producers, ku ne consumers. Ko ba haka ba? Sabulu wannan fa, sabulun wanki, sai a taho da shi daga Ibadan, daga ina ne, a kawo shi arewa a siyar. Yana da wahala a ɗebi wani abu daga arewa a kai kudu a siyar in ba abinci ba ne da dabbobi. Ba mu da abin da za mu iya kaiwa, amma su ke kawo mana biskit, su ke kawo mana sabulu, su ke kawo mana kaza, su ke kawo mana kaza. Abubuwa da yawa. Kwanan nan aka samu wata ƙungiya, magana ta zo, bari in gaya mana wannan. Ɗan izala, ina so ku ji ni da kyau. Wannan izalancin naku wani lokaci yana kashe al'umma, kuma na faɗa na maimaita, mugu mugun ƙungiyanci, zafin ƙungiyanci, komi ka ce sai an sa ƙungiya ciki, akwai matsala. Ba komi ne sai mun sa ƙungiya ba, ba komi ba ne. Wasu bayan Allah muka samu masu koyar da sana'a mata, suna bi jaha jaha saboda wannan kishin, suna koyar da matan musulmi sana'a fi sabilillahi, sabulu ne wa abubuwa da yawa. Wa'annan matan da suka buga wuraren jihar Bauchi suka yi suka gama, sai profeso Mansur Isa Yalwa ko? Sai ya ɗauki lamba ta sai ya ba matan, ya ba mutanen. Cewa in suka zo Abuja su neme ni, duk abin da ya dace zan yi. Saboda yana jin ya isa da ni, kuma ni ɗan uwansa ne Ahlus sunna, ko shawarta ta bai ba su. Da ya ba su lamba suka kira ni, na ce to tun da shi ya baku, ni kuma zan yi iyayi na. Yaushe za ku zo? Suka faɗi lokacin da za su zo, za a haɗa Amak Buwari, Gwagwala da Kuje, za a haɗa mai wancan Kwali Abaci, a tara mata a koya musu sana'a. Sai na ce bari in fara tuntuɓar ɓangaren mu nawa na Ahlus sunna. Sai ne magana da shugabannin local government cewa idan aka zo Buwari, Amak, wannan za a yi bakin nan dai tukuna ba za a biya su ko kwabo ba, amma har su tafi abincinsu mu za mu ɗauka. Na ce mun yadda, wurin kwana za mu ɗauka, duk abin da suke so gwargwado za mu yi, amma ba a biyan su kuɗi. Sai dai za a sai fom 200 domin gudanar da 'yan hidindimin da ba a rasa ba. Na ce wannan ba matsala, in dai dan 200. Sai aka saka na ɓangaren Buhari, aka ce a yi shi a wurinmu. Duk shugaban wanda ka kira, ko na ƙungiya ko na malamai, wai mu cika mutanenmu kafin mu kira abokan zamanmu, ko sai na buɗe ta. Ai kaga abin ta hannunmu ya zo, ai bai kamata a ce ba mu da yawa ba. Wala in kai ma wannan magana sai ya ce maka shugabanni sun sani. Kai din menene? Eh, yanzu don Allah wannan abin da wani abu ne da ƙungiya ta tsara, ko ba haka ba, ba za a yi shi ba sai da shugabanni. Tunda ƙungiya yanzu ƙungiya ta tsara wannan sana'a, ma ƙungiyanci ce. Yanzu ko 'yan ɗariƙa aka kira suka koyi sana'a, akwai laifi? Fi sabilillahi, dan dai mu ba mu da aiki sai ƙungiyanci. Wa mal ba'su fi hadha? Ko ina an yi, sun je Niger sun yi, za a zo Abuja, in ka taɓa wannan sai ya kubce, in ka taɓa wancan sai ya kubce, sai i baka uzuri na ƙarya. Magana yake na ƙungiyanci, yana ganin ba za a iya yin abu ba sai wane ya sani, in wane bai sani ba za a yi ba. Daga ƙarshe na tattara na ce ma wanda yake abu, na ce kai, tattara abin nan ka watsar da shi, ina da sana'i. Mu ci gaba, ci gaba abu mu, ko kuma ka je ka nemi 'yan ɗariƙa ka ba su abin so a je a yi musu. Wallahi haka na gaya mar, ka nemi 'yan ɗariƙa ka ba su, tunda mu haka muke. Abin mamaki, kawai dan za a koyar da sabulu, sabulun ma ya nemi izininka, kai me yasa baka zo ka koyar da sabulun ba? Ƙungiyanci, wannan ƙungiyanci yana ɓata mai rai wallahi mala, kuma ban ɓoyewa, kuma kowa ya zan iya dubar sa in gaya mai, saboda ba musulunci, abin ya wuce musulunci. Ni wallahi na zo koyar da sana'a, ko na koya wa ɗan ɗariƙa ban yi asara ba. Ni a wuri na kenan, kuma fahimta ta kenan, kuma ni ba munafiki ba ne. Zan faɗa abin da ke raina ka ji, sai in ga abin da zaka mun. Sana'a jama'a, yanzu idan ka je ka tadda musulmi ya iya sana'a kaza, ko ɗan ɗariƙa ne, ba za ka ji daɗi a ranka ba? Waɗanda za su baro gidajen su zo su kwana a wurinmu don su koya wa matanmu sana'a, sun tambaye mu ƙungiyarmu. Shi Professor Isa Yalwa, abin da Mansur Yalwa, ba ɗan izala ba ne? Ba ɗan izala ba ne? Ni menene? So don haka dole abu sai ka mai da shi ƙungiyanci, ka fa hankalinka zai kwanta. Idan da shi da ya tashi wanda kai kake so a gaya mawa, inda su ya gaya mawa, ai shikenan. Amma tun da ya nemo ni, yana ga akwai abin da za a iya yi. Kuma su mutanen nan ba su ce mana ku tara mana yan izala ba, ba su faɗa haka ba. Cewa suka a tara musu matan wa? Matan musulmi, ƙila ma su ɗin ba yan izala ba ne. Amma ƙarshe abin da bai yiwu ba kenan, asarar wannan dama aka yi, shikenan. Saboda ina ga wane wane bai ba da izini ba, to ka je ya baka izini ka rayu. In ya ce ka mutu, shi ma in ka tashi mutuwa ka nemi izininsa, in ka tashi rayuwa ka nemi izininsa. Haka muke, kuma babu so a faɗi gaskiya. Yawwa, mu ko wannan magana da kaji muna faɗi, muna faɗin ta na idza asbahata fala tantazir al masaa. A to me a ciki? Ku rage wa kanku zafin kungiyanci. Kuma wallahi ina lura da wannan. Ka duba shugaba Balalau, ba shi da zafin kungiyanci, Da aibata mutane. Mabiya ne da suka ɗan lillike kai malam, wasu akwai matsala. Amma shi shugaban ba haka yake ba. Kowa ya zo gun shi yana sauraron sa. Amma a waye gari abinda bai ka koyar da sana'a sabulu, ko a wurin sabulun za a shigo da wata aƙida ne. Eh? To, abin da ya dame su, za su gaya ma cewa matsalar mu da 'yan kudu shine wani abun namu ma yafi kyau, su sun fi mu iya kyale-kyale ne da packaging. Har packaging din za su koya maka. In kai sabulu ga yadda za ka sa shi a leda ka sayar, irin har waje ma kana haifar da shi. Mutanen mu suka iya sana'ar, za su koya wa mutanen mu kyauta. Duk abincin da za su ci har su tafi, na ce wannan na ɗauka. Duk inda za a yawo da su ni zan kai su, ba su wuce mutum biyar ba zuwa shida. Duk abubuwan da za a yi za a yi. In na je wajen wannan sai ya buga ni wajen wancan. Ka gaya ma shugaban kaza, to a gaya mai shi ma na da haƙƙi. Shi ma wancan ya buga ni wajen wancan, na ce kai ba waɗan tasha nike ba. Ko ba haka ba? Ina da sana'a kuma ina yin sana'a. Kai da ka ga yadda nake rayuwa ka san ina da sana'a. Eh? Tun da na tashi sana'u nake, in zan lissafa ma sana'a ta fi 30. Duk na yi. Yawwa, ba ci ma zaune nake ba. Kuma ba wani ba business zan yi ba. Kuma ko da ma business zan yi, idan na kawo alheri me laifi ni ma dan samu? Akwai laifi? Alheri ba na zo da shi. Wannan Maraba yana ƙarƙashin Nasarawa State. Wanda na samu sauƙi, akwai wanda ya mun magana, shugaban islamiyoyi a wata ƙaramar hukuma, ya karɓa abin da ya koma sama aka ce ba mu karɓa ba sai kai je ka ba shi haƙuri. Wayannan mutanen da suke wannan abun fa su ne za mu haɗu tare a wa'azin jiha, mu haɗu da su a na local government. Wai don Allah har yanzu baka san ni ba, ban san ka ba. Me ke damun kwakwalen mu? Komai tare muke yi, amma yau ka zo musu da munkari. To sana'a ba a koyar ba sai me? Eh? Shikenan. Kawai a koyar da sana'a. A ce duk abin da ya zo na alheri in bai zo da sunan ƙungiya ba, ba za a yi ba. Wallahi ina neman wanda zai gamsar da ni haka musulunci ne ko ra'ayi ne. Bai zo da sunan ƙungiya ba, ba za a yi shi ba. Yanzu muna da mutanen da ba 'yan izala ba ne kai tsaye, ba sa cikin ƙungiya, amma sun kawo wa sunna ci gaba, sai mu yi watsi da su. In zan baka misali da Sheikh Albani marigayi, Albani Zaria, ka duba makarantar shi. Makarantar shi ta Zariyan nan tana daga cikin makarantu lafiyayyu wanda ake koyar da ilimin addini da na zamani a haɗe. Ba Ahlus sunna ba ne? Kaga dai ba za ka ce makarantar izala bace, amma me makarantar wane ne? Ba Ahlus sunna ba ne? To yanzu an samu Ahlus sunna yayi abu sai dole dole ki dan izala. Haka ne addini. Mu je mu riƙa ba wa kanmu faɗa. To kaji in wannan abin da muke faɗa an yi wannan cikakken ɗan izala, a ba cikakke, in dai haka ne cikakke ba shi ba ne, kai ne cikakke. Addini za mu yi ɗan abin da za mu iya ne. Mutane nawa suka kawo musulunci ci gaba ba sa cikin ƙungiya? Ba za su kirgu ba. Ai da mutanen nan sun tashi cewa za su yi, malam ka tara min yan izala kaɗai ko ka tara min yan kaza kaɗai, ba su faɗa haka ba. Cewa suka yi a tara musu matan wa musulmi su koya musu sana'a, mata zalla za su koyar da yadda ake noma cikin gida da wasu ƙananan abubuwa da mace ka iya yi ta rufa kanta asiri. Wannan shi ma zama laifi. Kuma za a yi abin nan ne a kan idanunmu. E, asma'u wa ara ne za a yi, ko ba haka ba? Amma duka aka hana. Shugaban ƙaramar hukuma ɗaya ne ya ba da haɗin kai. To abu ne ba na mutum ɗaya ba ne, shi kaɗai ba da haɗin kai da yake shi wayayye ne gaskiya. Yawwa, ba ɗan uwana ba ne mutumin ƙauye. Yawwa, wayayye ne, yana fahimta abin da ake magana da inda aka fito da inda za a. Ka ce wayancan mutanen za ka koya musu sana'a har kuɗi za su baka, sun san su za su amfana. Yanzu an bari, menene ya canja daga gare ni?
Me ya rage ni ne in banda kawai dai baƙin cikin an cutar da 'yan uwana musulmi? Ba abin da na fita da shi a ciki, ba abin da na rasa. Hasali ma ni ne zan kashe kuɗi na abincin mutum biyar ko shida na safe, na rana, na dare, si kamar kwana uku huɗu, ƙaramar magana ake wurin kwanansu. Duk inda za su yawo ni zan kai su har su gama. Kuma ni ba ni na je na gayyato su ba, wani ne ya ga cewa zan iya yin aikin sai ya turo min aikin, bai shawarce ni ba, kuma ni na yadda ya isa da ni kuma ya isa min haka. Domin yana daga cikin alamun mutum na ganin mutuncinka, ya duba jiha gaba ɗaya ce kai wane ku je ku ga wane, in kun ga wane an gama. Kai ma sai na ga mutuncinka inda kake, nace to bari in kira ka, ina ga in aka haɗa da kai abin zai yiwu. Da haka sai ka ɓata abin. Ko ba haka ba? Da ni ma lokacin da ya kira ni sai ce ya gaba ta malam, ka kira shugaba na koli, ka kira? In ya sai a ce je ka kira shi, yana da haƙƙi. Sai ka bari in za ka yi lumfashi sai shugabanni sun baka izini, tunda haka aka gaya maka musulunci, ka daina lumfashi sai sun baka izini. Shugabanci ba mu ba diktatoriya muke ba. Wallahi wa'annan maganganu da kuke ji, idan ba mu zo mun waye ba, mun gyara kanmu, za mu ci gaba da shan wahalhalu. Allah ya gyara zuciyarmu. To dai abin da ake magana shine hare-haren da ake kaiwa marasa amfani, la yantafi bihim, wato abin ƙarshe tuge malamai kawai zai yi. Ka tono fada a kama malamai a kulle. Wa yadhhabu du'atu khalfal aswari, a kama malamai a kulle. Kwanan nan an sako wani malami da tuhuma Boko Haram. Wallahi na san shi shekaru, ba dan Boko Haram ba ne. Shi dai kullun yana nan da nisfu sak da aswaki. Aka zo aka kama shekara da shekaru. Wasu ƴaƴansa ma mata har suka yi aure yana can kulle. Daga bayan nan aka sako shi. Daga baya bayan nan duka bai kai shekara ɗaya da sakowa ba. Mutanen da aka kama malaman addini dalilin sharrin 'yan Boko Haram za su kirgu. Sai a kama mutum kawai, wai ana zargin sa, shikenan, kuma dama ba ku da tsari ku. To kaji a wayi gari a jefa malamai a kurkuku, wala yantafi'u bihim, wato wala yuntafa'u bihim, ba amfana da su, wala tartafi'u bihim rayatul Islami, tutar musulunci ba ta dagawa da su. Aw yustahanu bi dima'ihim, kai ko akai ma an rena jinin su, fala yabqa lahum aynun wala athar, ba abin da ke ragewa nasu wanda zaka nuna ko ta alama. Yanzu maganar da ake maka, ko a Saudiya ɗan tsakanin nan da aka samu wannan ɗan gidan Salmanu, ina gaya maka malaman da suke kulle bil asharat, manyan malamai irin su Salmanu al-Auda, ko manyan malamai suna prison. Wasu ma an yanke musu shekara 100, ai sun ba za su kai ba. Shikenan malami gare ya zauna ya yi haƙuri da sharrin 'yan gwamnati ya ci gaba da koyarwa, shi ya fi a kai shi inda ba zai koyar ɗin ba. Kaga an yi asararsa. So kafin ku yi abu ku shirya, mu muna yin abu ne ba kan gado. An Sulaiman Ibnu Ali ar-Rubu'i qala, ya ce lamma kanat al-fitnatu. Kuma kaga wannan kafin a ci gaba ka kalli su Usama bin Laden. Usama bin Laden, wani abin da yake gani sun yi jihadi, ba haka ba ne. Kuɗin da Usama ya kashe a wajen rigima da Turawa na siyan makami da kai hare-hare marasa amfani, wallahi ya isa a gina manyan makarantu a koyar da mutane. Yanzu da muke magana da ku, babu inda ake musulunta kamar ƙasar Inyamurai. Ban san ko a masallacin nan ba ne ko a wani nake bayanin wani Inyamuri da ya sako bidiyo na 'ya'yansa sun saka kayan Islamiyya, fararen kaya, ƙanwarsu ta saka dogon hijabi har ƙasa, kowane goye da jaka suna tafiya, baban yana musu bidiyo. Inyamuri yana cewa wa'innan yaran a musulunci ya haife su, yana alfahari. Shi ne ya musulunta, amma waɗannan yaran an haife su a musulunci. Ina da group group na Inyamurai, group group na Inyamurai wanda za su ce maka Islam in Igbo land. Ina da irin wannan group ɗin a WhatsApp da Facebook. Ina kallon taharrukin Inyamuran nan. Yadda Allah ya taimake mu yanzu a Najeriya ba inda ake musulunta kamar yankin Inyamurai. Idan Allah ya baka kuɗi, ba mu aike ka sayan makami ba.
Ka je wajen kowace ƙaramar hukuma ka danƙara makarantar Islamiyya, ka danƙara masallaci, ka nemi malamai ƙwararru ka tura su, ka ɗebo 'ya'yansu ka yau arewa da su, in suka yi hadda suka yi karatu a maida su. Kun gane ko sai na yi fashin baƙi? Ba sai mun ga amfanin ba lokacin mun mutu, amma za a waye gari musulunci ya cinye yankin cikin mai sauƙi. Abin da ya kamaci Usama bin Laden da ire-irensa yadda suke da kuɗi, wannan Usaman da ka gani ba ƙaramin kuɗi ke gare su a familinsu ba. Su ne fa aka zo za a faɗaɗa haramin Makka, duk gidajensu ne kusa da haramin nan. Gidajensu za ka yi ta gani, ko da mai shara ka gani a bayansa an rubuta Bin Laden. Bin Laden ɗin family ne, zuriya ce, su ke ɗaukar nauyin masu shara, manyan masu kuɗi ne. Aka ce to ana buƙatar a sai waɗannan wuraren a hannunsu sai a faɗaɗa. Da aka zo suka ce nawa za a siya, aka faɗa abin da za a siya, aka ba su kuɗi na mutunci. Suka ce mu wato nan ku da kuka zo ku faɗaɗa kun fi mu san aljanna. Suka ce to mun ba da dama inda ake buƙata a zo a ɗiba, bar mana sauran, muna da shi da yawa. Kai mala, ina amfanin talauci? Allah ka raba mu da talauci. Talauci bai ba talauci gaba ɗaya hanyar da ya ma ban so in ganta. Yawwa, wani magana da ake can ta ƙarya, wai qultu lil faqri aina anta muqimu, fa qala fi ama'im al fuqaha. Wa an tambayi talauci na ne gidan koyar wani malamai, ana nufin irin na da. Yawwa, wai talauci ina ne gidanku? Wai gidanmu na nan a cikin rawanin malamai. Ana ya gida ya tare. Wanda ya wannan magana bai adalci ba, yana maganar da ne kila. So kaga wannan abin da suka bayar aka yi musulunci, mutane masu arziki. Me nake so in kawo a yanzu? Matakin da muke da'awa muke buƙata a taimaka, ba faɗa ba, musamman faɗan da ba mu shirya mushi ba. A yau magana ake na technology. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da lokacin babu waya, babu kayan technology, amma idan annabi za shi wa'azi gabas sai ya ce yamma za shi, saboda munafukai kada wani ya ruga faɗa musu. Kai fa annabi yana munafunci. Eh, a ni wai dan ka zo ka sa wayar ka ka ɗau magana ta ka je ka kai aka huta abin da nake a duniya. Wa ya ce maka da ina jin tsoro ban zama nan gurin? Kuna ganewa? Akwai kiran da in na gani na san to an kai karata. Eh, wani ya je da gudu. Wallahi akwai kiran da na gani sai in saurari me za a ce, sai a gama ce a yi haƙuri, gobe kuma a wurin karatu a ji na sake ɓallo ta, kuma a sake kai ni. Saboda abin da ake faɗa haka yake. Abin da mu muke magana kullum jama'a shine muna matakin da muke buƙatar da'awa ne. Idan annabi zai ce za shi yaƙi gabas, gobe a tashi yayi yamma saboda tsoron wa? Munafukai. Yanzu wannan fitina da ake ta fulanin daji, menene mafi girman matsalar? Shine informa. Wane yanzu haka ya kawo wuri kaza, ya zo daidai wuri kaza. Wallahi duk lokacin da na fito karatu irin haka, to in dai ba na ga na koma gida ba, kawai na san ba abin da bai iya faruwa da kowa, don ba wani tsaron da ake da shi. Yau kwana 2 ko 3 a nan unguwar mu Fafe, kwana ana neman abinci, aka yi masa daren mikiya. Sana'a fa yake yi, amma an je an shiryo, ana ganin ya tara kuɗin da ya kamata a karɓe. Kai ba za ka nemi naka kuɗin ba. Mutane suka zo da muggan bindigogi. Ka duba Fafe, tsakaninmu da Maitama bai kai kilomita. Wanda yake so ya tono rigima, bari ka ji abin da zan gaya maka. Yanzu akwai waya, idan ma yaƙin zaka kai wa turawa, kai da wanda kuke haɗa yaƙin kuna kitsa magana ana jin ku, domin duk wayar da kake an san me kake faɗa. Kawai saki jiki kai labarin ka, tunda ka san kai baka da laifi, ko ba haka ba? Dukkan ana bibiyar kiraye kirayen mu. Duk wayar da ka taɓa yi, in ana son a ji wannan firar, ana zuwa MTN da Glo za su ciro ta kawai gata. A rubuce ake son ta koko a sauti za a fitar da ita. To ka gaya mu kenan, wannan zamanin muna buƙatar shiri na gaske kafin mu shirya wani abu. Jama'a, ko muna ganewa? Kafin mu shirya wani abu. Don haka yanzu ba mu da buƙatar yaƙi. Mu abin da muke so shine ina ake buƙatar makaranta ka gina. To su Usama bin Laden sun kashe kuɗinsu a wurin yaƙin da Me suka cimmawa? Ba su cimma abin da ake so ba. Dalili, yaƙin ba mukafa'a, kun je kun ɓoye cikin duwatsu, arna na neman ku kaman ɓeran daji. Ko ba haka kai ba? Kuna ɓoye cikin duwatsu. Saboda me? Babu tawazun, babu daidaito a yaƙin. Yaƙin ba ɗaya ba ne. Mutumin da zai iya harbo maka abin harbi daga kilomita 1000 ko sama da haka, kai kuma sai dai ya zo kusa kaɗan yi tush. Ba haka ake tafiya ba? Ba daidai ba ne. Idan malamai suka ce ka bar batun yaƙe-yaƙe, a tsaya a koyar da mutane, don Allah ku riƙa sauraron malamai. An fahimci magana? To mu je wannan kisa, bari ka ji rashin sauraron malamai. Lokacin da aka yi fitina ta Ibn al-Ash'ath, iz qatala al-Hajjaj ibn Yusuf, lokacin da Ibn al-Ash'ath wani ne daga cikin ya taɓa yin gwamna ko ya taɓa riƙe wani mukami, ya yaƙi Hajjaji ibn Yusuf. Ban so in yi tarihin Hajjaji, duk kun sani. Sai aka samu wani mutum da ake kira Uqbatu ibn Abdul Ghafir da Abul Jauza, haka ne ko? Wa Abdullahi ibn Ghalib. Mutum nawa? Mutum uku. In talaka fi nuzara'ihim, sai suka tafi wurin ƴan uwansu. Fadakhalu alal Hasan, aka shiga wajen Hasan al-Basri. Shi Hasan al-Basri ana ce masa Imamu tabi'i, malami ne. Sai aka je wajensa. Faƙalu, suka ce, ya Aba Sa'id, ya kai baban Sa'id, ma taqulu fi qitali hadha tagiya? Muna so ka ba mu fatawa, menene hukuncin yaƙar Hajjaju? Hajjaju ne ya kashe sahabbai, ya kashe tabi'ai, kamar yadda suke faɗa, ya kashe malamai, ya kashe manyan mutane, ya yi ɓarna, ya zub da jini. Menene kake gani idan mun yaƙe shi? Ba mu fatawa, gafata malam. Alladhi safaka dima al-haram, wanda ya zubar da jini na haramun, wa akhadha al-mal al-haram, ya karɓi dukiyar mutane ta haramun, wa taraka salata, kai sallama ya watsi da ita, wa fa'ala wa fa'ala, yayi kaza yayi kaza. Qala, ya ce wa zakaru min fi'l al-hajjaji, suka ambaci ayyukan Hajjaji marasa kyau. Yanzu ba sun kawo magana wurin malami ba? Wani fa kafin ya nemi fatawarka dama ya riga yanke hukunci, ra'ayinka yake son ji. Ba sai ko kun taɓa ganin wannan ba. Wani zai tambayi fatawa, in ka bashi fatawa, amma malam, amma malam, amma kuma nan me ba dai ka ji ba, je ka yi aiki. Amma zai kama gardama. Kenan dama yana da matsaya, yana so ya ji ra'ayinka, in ta yi daidai ka karfafe shi, sai ya ce kai ka ce. Dama yana da matsaya, kuma ya riga ya tsaya kan matsayarsa. Idan ya nemi fatawarka ka bashi fatawa daidai da ra'ayinsa, sai ya ce to malam wane ya ban fatawa. Idan fatawar ta saba wa ra'ayinsa, ya yi jidali da kai kuma ya je maka ƙarya. Yau ba haka mutane suke yi ba da yawa? To yanzu an zo wajen Malam Hassan al-Basri. Faqala al-Hasan, ya ce ara Allah tuqatiluhu. In dai kuna son shawara, ina ba ku shawara kada ku yaƙe shi. Ara Allah tuqatiluhu. Jama'a mun gane? Ina ba da shawara, fahimta ta, kada a yaƙe shi, a yi haƙuri. Domin yanzu yadda ya ƙarfi ya hana kafirai sakat, nan ma musulmin ya hana mu sakat. Idan muka dawo yaƙar juna, su kuma kafirai za su yi ƙarfi, su yi amfani da dama su me? Su yi ƙarfi. Ina ganin kada ku yaƙe shi. Fa in taku uqubatun min Allah, idan abin da yake muku na zalunci uquba ce daga Allah, fama antum biraddi uqubatallahi bi asyafikum, ku ba ku iya tunkuɗa uquba Allah da takubbanku. Eh, wani malami na ji yayi bayani mai kyau akan uqubar Tinubu. Wallahi bayani mai kyau, ya ce laifi muka wa Allah ya turo mana shi. Eh, a ba gaskiya faɗa ba? Akwai wanda bai shan uquba? Ni na manta da garin rogo, ɗazu na je na auna. Ato garin rogo, na ce kai, wani lokaci ba garin rogo yana zama alternative, yana zama solution. Kuma na je na auna, ce iko Allah. Malam, ba dai ka auni garin ba? Ina wajen awon gari, wani yana turo text da Allah ko 2000 a turo mu. Kai ba ka auni garin ba? Kai, tsakani ga Allah ana jin jiki. Eh, kuma da yake farawa akai abin a ƙwarai kuwa. To Wai ina zuwa. Wai me yasa ba ku sa faɗi gaskiya? Wannan man da ka gani, wai me yasa ba ku sa faɗi gaskiya? Ba addu'a ake muku ba. Ai ba ni ne sauƙin ba. To ciyawan ya ce wai a nemi sauƙi. Ni abin da nake gani, al'ummar mu bata gurzu ba tukun. Bata yi hankali ba tukun. Idan gobe aka sake ba mu kuɗi, aka ba da taliya, ba za a karɓa ba? A ina son mu yi magana tsakaninmu da Allah. To a saurara, a saurara. An yi zaɓe a jihar Edo. Haka ne? Abinda aka riƙa ba mutane a wani wurin ma har gwangwanin shinkafa an ba da. Wani wurin an ba da 1,000, wani wurin an ba da 10,000, inda suka waye 10,000 10,000. Inda ba su waye ba gwangwanin gari da gwangwanin shinkafa. Eh? Hada me? Ai, ina son mu fahimci al'umma ce ba ta san ciwon kanta ba. Ni magana da nake kenan. Babu shakka mutumin nan ko kuna so ko ba ku so, shi fa so yake zarci. To, wannan addu'a ce, ita kuma addu'a gaskiya ce. Amma tambayar da muke wa mutanenmu, ba zaɓen shi aka yi ba? Eh? Kafin a zaɓe shi, me ba a gaya wa mutanenmu ba? Ai, an faɗa mutanenmu gaskiya. Hadda ma kasad na wanda ya rasu, in ka ɗauko ka sa, ya kamata ka kalli wani abu. Mutumin da kun san tarihinsa, kun san labarinsa, kun gano inda ya sa gaba, amma duk da haka kuka yi ganganci. Wallahi ba kuskure aka yi ba, da yawa ganganci ne. Da yawa wallahi ganganci aka yi. Da aka gama, yanzu gashi ana shan uquba. Mu tsakaninmu da Allah ma ba mu gyara ba. Ko ba gane ba? Tsakaninmu da Allah ma mun ƙi mu gyara. Yanzu wane ne za ka kira mai sana'ar hannu wanda ke gyaran wuta bai cuce ka ba? Wane ne? Sai sa'a. Wa za ka kira mai fulamba ku yi da shi tsakani ga Allah ya baka kuɗin kaya tsakani ga Allah, ya ma aiki tsakani ga Allah bai cuce ka ba? Wane tela zai ma alƙawari ka bashi riga, kana zuwa ya ɗau riga ya baka cikin daɗin rai? Ba a ji kun yi zage-zage ba. Wane ɗan kasuwa ne zai siyo kaya, kayan da sauƙi ya zo ya ce muku kaya ya sauko, ku zo muku sauƙi? Misali nake mana, idan zan ci gaba da wannan maganan za ku yi shiru ne, amma kun san gaskiya ne. Ko ba haka ba? Wa kazalika nuwalli. To kaga matsala alaramomin nan kenan. Ana so a takaita wa'azi sai su buɗe shi. Kuma wannan aya ita ce daidai da wannan lokaci. Wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan. Allah ya ce haka muke ɗauko manya-manyan mugaye mu ɗora su kan me wasu mugayen su ci gaba da me. Ba nan nake gaya mana ba, fulamban da aka ba daga ya siyo kaya ya ƙara kuɗin da ya fi 100,000 a gida ɗaya. Kawai gyaran famfo, idan mai famfo ya cuce ka 100,000, mai tayil ya cuce ka 100,000, mai windo ya cuce ka 100,000, mai bogulari ya cuce ka 100,000, mai ƙofa ya cuce ka 100,000. Wace irin al'umma ce wannan? Ya za a yi wannan al'umma ta zauna lafiya? Wannan irin shugaban ƙasan shi ne fa ya dace da halinmu, amma ba daɗi. Kuma yana nan ya tanadi kuɗinsa, yana ma ƙara tanada, zai ba ku ku sake zaɓa shi. Sai dai idan kun yi hankali, wannan kam idan kun yi hankali. Wato wallahi jama'a, ni abin da ke zuciyata kai tsaye shi nake faɗi, ko ya maka daɗi ko kare maka daɗi. Kuma kamar yadda na faɗa a wani karatu na ce in ba dan mugunta ba, ko a nan ne ko ni da shi ma zan so mugunta ba kyau. Saboda me? Duk abin da zai sa al'umma mu ke hankali muna da buƙatar shi. Ka duba wanda ke tafiya a ƙasar nan, ba shi kadai ba. Ka duba gwamnoni, ka duba gwamnoni. Muna dai ganin shugaban ƙasa da laifin shugaban ƙasa, amma gwamnoni ba ƙananan mugaye ba ne.
Biliyan 100, biliyan 200, biliyan kaza, haka za a ba gwamna ka ji shiru. Wannan ya ce maka ya yi borehole miliyan 40 ƙwara ɗaya. Wannan ya ce ma wannan abu da kuke gaba ba abin dariya ne ba. Eh? Al'ummar kana fama da yunwa. Yanzu akwai inda za a gyara roundabout miliyan 5, abin biliyan 5. Wasu roundabout za a gyara a wata jiha, ba sai na faɗa ba, roundabout, amma za a kashe naira biliyan 5 a garin da mutane ba sa iya cin abinci. Wa ina zuwa, in baka ci abinci ba za ka iya shan roundabout. Misali, idan ya zo raba muku abinci nawa zai samu? Babu. Amma a roundabout zai ci kuɗi. Gwamnonin karan kansu mugaye ne, ba wa shugaban ƙasa ba kadai. So da haka ni abin da ke so jama'a, idan Allah ya sa mun yi hankali, to ga shawara zan bamu yanzu, ku riƙe wannan. Na farko, duk wanda ya san baya da katin zaɓe, Bahaushe ya ce ba a fafe gora. Duk wanda ya san bai da katin zaɓe ya nema. Shawara ta me? Ta farko, ka nema ka ajiye. Na biyu, mu gyara zukatanmu da ayyukanmu. Mu gyara me? Zukatanmu da ayyukanmu. Kowa ya san ka tobarar da yake yi wanda ta kawo mu ga wannan mummunan hali. Gaba ɗayanmu mun sani, kowa ya gyara aikinsa. Nawa kenan? Biyu. Sai na uku, mu koma ga Allah, mu tuba, mu ta roƙon Allah, ya Allah, halin da muke ciki, jagoranci da ke zalunta mu, ya Allah ka sauya mana da mafi alheri. Kar ka ce ka sauya mana kadai, a'a, ka sauya mana da me? Mafi alheri. Na uku kenan. Abu na huɗu, wanda Allah ya sa ɗan siyasa ne kai delegate, ku je ku ji tsoron Allah, ku tato wa mutane mutanen kirki. Ai duka hada su a ciki. Yanzu misali delegate da aka ba su kuɗi, wahalar da ake sha, banda su ciki. Eh? Wallahi ba ina faɗin wannan ba ne a babin wulaƙantarwa. Tsakanina ga Allah ina faɗin wannan ne a babin wa'azi. A satin na yau kwana biyu ko uku, mutumin da ya kansila a wannan gwamnatin daga 1999 zuwa yanzu ya yi kansila. Amma saboda abin da aka samu a kansilancin ya ƙare, ni ya kira in tura mai 5,000 ko 10,000. Kuma na tura mashi. Kansila, tsohon kansila. Ka kusan kansila ya fi delegate. Tunda wancan zaɓaɓɓe ne, wannan kuma ɗan aike ne. Ana ganewa? Delegate sai kun ji tsoron Allah kun zaɓo mutane mutanen kirki. Daga ƙarshe, ko ba haka ba, idan muka tashi yin zaɓen nan mu saurari malamanmu. Yau malamai suna so su yi shiru saboda da sun ce a zaɓuwa ne ya fi dama-dama, sai a ce kai malamai sun ja kaya. Ba haka ake faɗi ba? Sun ja kaya. An ba su kaza, an ba su kaza. Ba na goyon bayan malaman da suke cewa wai a ƙyala mutane ai suna da hankali. Ba su da shi. A da suna da shi da ba su kai irin wannan yanayi. Ba su da shi. Dole masu hangen nesa da ilimi su gaya wa mutane abin da ya dace. Ina hankalin yake? Mutumin da zai karɓi taliya ya rungumi taliya ƙwara ɗaya, ya shekara 4 yana shan wahala, akwai hankali gare shi? Bai da hankali. Taliya 200 ta koma 800. Wai taliya guda? To Allah kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Jama'a, Allah ya sa kun fahimci waɗannan shawarwari. An fahimci waɗannan shawarwari? Wallahi ba fata nake ba ciyaman. Ban fata a ci gaba. Amma alamu na gwadawa, abinda na sani ba zan iya sauke shi a nan ba. Saboda nan ba wuri ba ne da za a samu sirri. Amma tsakani ga Allah kaga wancan mutum bai wuce ba, to sai dai Allah. Ana ganewa? Wato insha Allah kadai kai, insha Allah kadai ba ta kawo ma abinci gidanka. Eh? Addu'a kadai. Shi yasa da aka yi magana abin nan a Zulqarnain. Qul sa'atlu alaikum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Wannan shine karatu.
Wa atainahu min kulli shay'in sababa. Sannan me? Fa atba'a sababa. An gane ai? Yawwa. Ka san da an yi abu za mu ce insha Allah haka ne. Amma me? Dole sai ka tashi, domin ka zauna kana insha Allah ba ta kama masara gida. Sai ka fita. Sai ka tashi tukuru. Wallahi sai mun tashi tukuru. Jama'a ana ganewa? Amma tsakani ga Allah al'ummar mu tana shan azaba. Akwai wayar da na gani na san wallahi matsala ce. Wayoyi da yawa da na gani na san wallahi matsala ce. Nan da na san da ake zaune, kai da kake Abuja kana ci uku a rana. Allah kaɗai san mai kiran ka yana aikawa aka ce ka tura mata kuɗi. Ba kana Abuja ba, wallahi kana cikin sauƙi. Ka je ƙauye ka gani tsaranka sai ga kamar ya haife ka. Eh? Tsaranka kamar ya haife ka. Yana cikin jin jiki. Yawa al'ummar mu ba ta jin magana. Yanzu da nake maka magana, wannan zan ba mu shi a matsayin ɗaya daga cikin dalilan da muke ce muku akwai alamun za a wuce. An fara tuntuɓan waɗanda ake ga suna da ta cewa ana ɗan tuntuɓa da hikimomi. Ana ganewa? Wallahi jama'a, in ba Allah ya ƙwace mu ba, a ci gaba da insha Allah ne. Ana ganewa? In ba Allah ya ƙwace mu ba, wallahi kuna zaune za a yi cinikin ku da wasu mutane. Allah ka mana mafita. Jama'a, duk irin wannan da ake karatu ne da yake tafiya da zamani, kuma yake tafiya da matsalolinmu kai tsaye kana ganin su. Shi yasa ba sauri nake ba, abin da ya dame ni Allah ya taimake ni ku gane me nake nufi. Ana fahimta? Yanzu batun mu tsaya muna zargin juna ba lokacin ba ne, sai dai a yi wa mutane raha irin ta karatu. Abin da ya faru jiya na katobarar da aka yi, yanzu ake shan wuya da wanda ya katobarar da wanda bai ba, duk inna kullum fiha. Ko ba haka ba? Yanzu ba shine ba, ya za a yi mu kwaci kanmu da wanda ya katobarar da wanda bai ba, yanzu ya za a yi mu kwaci kanmu? Bai yiwuwa kuna cikin kwale-kwale zai kife. A duba ga abin da za a abin tuƙi, ashe an shigo tsakiyar ruwa ba abin tukin kwale-kwale. Maimakon ku san dubara sai kama ai kai laifinka ne, kai ma ya baka ɗauko ba, kai wannan ba shine zai fidda mu ba. Yanzu dai me ya dubara? Me ya mafita? To wannan abin da na faɗa guda 4 zuwa 5 ba duka ba ne, amma za su taimaka wajen tafiyar. Ana ganewa? Shi yasa aka ce za a yi tafiyar matasa. Ban ce muku ina ciki ba? A to in ban san abin da ake ba zan iya faɗan wani abu? Shi yasa ne tsalle na faɗa yanzu duk abin da ake wainar da ake toyawa da dai ake toyata. Ko ba komai in zan yi magana ba zan yi bisa jahilci ba. Kun gane? Kuma ina kira ku yi me? A'a, ku shiga. Ban da wani abu a ciki na maslaha face abin da nake so in san me ake yi. Ni dalili na kenan. Kuma alhamdulillah a cikin abin mun kawo gyara da yawa. Wani abin ba sai na faɗe shi a nan ba, amma mun kawo gyara da yawa, mun ba da shawarwari da yawa. Amma ni kaɗai ba zan iya yi ba, kai ma sai ka zo, kai ma sai ka zo. Jama'a muna ganewa? Ɗazu nake ganin shugaban Senegal, matashi ɗan shekara 40, yana jan ragamar ƙasa. Amma mu nan mutane kamar lema. Kama jama'a. Eh, sun gaji, tunaninsu ya mai ya gaji. Mutum ya gaji, wallahi ko shago gare ka, akwai lokacin da kana buƙatar ƴaƴanka su tsaya a shagon. Ko ba haka ba? Sai da zuwa ga ƴaƴanka. Duk abin da kake za a kai lokacin da baka iya yi sai ƴaƴanka. Abin da kake buƙata kawai lokacin tuwo ya sauka a baka ka ci gaba da istighfari. Amma lokacin ka ya me? Ya wuce. Allah ka gyara zuciyarmu. Da fatan ƴan uwa za a yi ta yin haƙuri da irin ababen da ake ji. Mu ma da muke faɗa wallahi ba daɗi muke ji. Amma akwai abin da gaskiya ce da za ta gyara ka, to ba a faɗa maka abin da kake so. An fahimta ai? Ku tambayi masu shekaru nan. Idan mahaifinka na maka hukunci sai ka ji kamar duniya kai ne baya ƙauna. Ashe so yake ka zama a duniya ka zama wani abu. Yanzu nan kowa ya duba rayuwar shi, ya san akwai lokacin da za a matsa ma ka je gona, a matsa ma ka yi abu kaza, a matsa ma ka yi abu kaza, sai ka ɗauka duniya ɗaya ba maƙiyinka kamar mahaifinka, ba wanda ya sa ma ido kamar shi, ba wanda bai son ka kamar shi. Wallahi duk duniya ba mai son ka kamar mahaifinka. Duk duniya ya fi kowa son ya ga ka zama nagari.
Idan ka bi shi ka zama nagari, in ka saba masa ka zama ɗan gari. Kware kuwa, eh, mutum zauna bai da ko sisi sai gorin gari. Mu ne masu gari, ya zaga can a bashi 50, ya zaga can a bashi, su ne yan gari. A to ba haka suke ba. Baƙo mafi yawa shi yake yin kuɗi, saboda shi baya jin kunyar dako, baya jin kunyar aikin wahala, nan da nan ya tara kuɗi. Shi kuma ɗan gari sai ya zaɓi aiki. Eh, ana zuwa Kaduna cirani, wanda suka zo cirani mu ne aka haifa, muna jin kunya wasu abubuwa. Ku ƴan cirani su ta samun kuɗi. Ɗan gari, a ɗan gari ai kullum haka yake, sai dai wanda ya tsaya yawa kansa adalci. Kaji ce mu ne ƴan gari, ita yawa wasu gori, wannan abin da kake ga sai mun daina shi, jahilci ne. Mu ne ƴan gari. Da na ga mutum yana yi, wallahi sai faɗo ƙasa kawai in kallai a wani wawa. Ana maganar musulunci, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ana mutane gori. Ai ƴan gari malam su ne waɗanda ke bila, ƴan gari su ne wanda ke su ne ke a sokoro, ƴan gari suna mai tama, sun ma san da zaman ka, su ke cin gari. Ma kana nan ƙauye ko wajen da cikin daji kana damun mutane da maganar gari. Gidan kirki baka da shi, rigar kirki baka da ita, amma kana damun mutane. Ai ɗan gari shine wanda ya ginu. Kaji ɗan gari annan, eh, ɗan gari na gaske. Kuma wa'annan mutanen da kuke gani yanzu misali, waye sai zai ce ƴan asokoro su tashi, mu ne ƴan ƙasa? Zai yiwu? Ana gaya maka ka je kai karatu ka samu gingime mai ofis, kai ne ɗan ƙasa. Mai ƙaton ofis shi an ɗan ƙasa, mai ƙaton muƙami shi ne ɗan ƙasa, ɗan gari. Amma ana da ka zo kai ta mutane gori, duka nan ƙauye muna cikin wahala mu duka, zo ka dame mu. Eh, wani ba ya ce wai in ka matsa mun sai ka bar garin nan. Wallahi haka zaka je yana faɗi, ba ni da kuɗi ne shi yasa zan bar gari, ina da kuɗi jawo wanda za ku yi. Mu gyara abubuwan da muke ba daidai ba ne. Kuma mu duk wanda ta biyo ta kanshi wallahi dai haƙuri. In dai ta biyo ta kanka ba abin da ya shafe ka, dai haƙuri. Allah ka gyara zuciyarmu. So ƴan uwa, abubuwan suna da yawa, zan samu wuri in tsaya nan tsakiya saboda yanayin lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.